Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma malamin Larabawa da baƙaƙen fata, malami daga Jami'atul Azhar ta ƙasar Misira, wato Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, a yayin da ya fito ya yi tsokaci akan tsadar rayuwa da take faruwa a Najeriya da halin da al'umma suke ciki, inda malamin ya yi bayani sannan kuma ya ja hankalin al'umma akan maganar da ake cewa suke na cewa an shiga halin yunwa a Najeriya, inda malamin ya fashin baki ya ce a daina cewa an shiga halin yunwa, tare da hujjojin da ya bayar ce wannan halin yunwa fa ba ƙaramin abu bane ba, ana kirawo abin da bai faru ba kuma zai iya zama babban matsala. Ku kasance tare da mu dai yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin da Sheikh Dr. Tijjani Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya yi a kan wannan abubuwa da yake faruwa na matsin rayuwa a Najeriya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wani takaitaccen bidiyo ne game da halin rayuwa matsananci da al'ummarmu a Najeriya ake fama da shi, wanda kwanan nan ana yawaita magana a kansa, kowa kuma da yanayin yadda yake jefa maganar tasa. Ina so in yi faɗakarwa wato ta ɓangare kamar guda biyu zuwa uku. Na farko daga ciki shine mutanenmu da yawa sukan sifanta halin da al'umma ke ciki a ƙasanmu na Najeriya da halin yunwa. Haƙiƙanin gaskiya, halin da ake ciki kuma bai kai a kira shi da sunan yunwa ba. Tabbas ana cikin tsanani, ana cikin ƙunci, ana cikin damuwa, amma bai kai a kira shi da suna yunwa ba. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa man azzama sagha'ir al-masa'ibi ibtalahu Allahu bi kibariha. Duk wanda yake girmama ƙananan musibu da Allah ya jarabce shi da shi ya mai da su manya, to sai Allah ya kawo masa manyan da ya kira ma kansa. Duk wanda yake da alaƙa da karatu, musamman ɓangaren tarihi, zai iya fahimta da sanin abin da ake kira da suna yunwa. Yunwa wadda ake sifanta al'umma da shi shine abin da ya kai a rinƙa jin kowane lokaci mutane na mutuwa saboda yunwa. Kusan kullum a ji mutum sama da ɗaya, biyu, uku, 10 a ƙasa kamar Najeriya sun mutu ba don komai ba sai saboda sun yi kwanuka sati ɗaya ko sama da sati ɗaya ba su samu abin da suka samu cikinsu ba. Yunwa shine lokacin da al'umma za su tsinci kansu ba ƙyama, ba komai mutum zai iya ci saboda ya rayu. Ba wanda yake ƙyaman ya ci naman alade saboda yunwa da ake fama da shi. Ba wanda yake jin ƙyaman ya ci naman kare, Allah ya tsare, naman mage, mushe. Mutum zai je bola ya tsinto abin da aka jefar kwana biyu uku ya ci, baya jin wari, baya jin ƙarni, kawai ya ci kar ya mutu. Wanda halin yunwa har yakan kai ma mutane su ci 'yan uwansu, kamar yadda littattafan tarihi ke rawaitowa. Ga mutum ɗan uwansa ya mutu saboda yunwa, shi ma gashi yana gab da mutuwa saboda yunwa. Ya yanki naman jikin ɗan uwansa, ya gawa kenan na ɗan uwansa ko mahaifinsa ko matarsa, ya dafa ya ci saboda kada ya mutu. Wanda duk littattafai sun rawaito cewa haka ya faru a wasu zamanunnuka, kuma malaman fiƙihu sun tattauna abin da ya halasta a wannan lokacin, wanda har mutum ya ci naman gawan ɗan uwansa saboda kar ya mutu, malaman fiƙihu sun tattauna shi. So ko da wasa, Ba wanda zai ce halin da al'umma ke ciki na Najeriya ya yi kama da haka ko ya yi kusa da haka, ko kaɗan abun bai kai haka ba. So don Allah mutane, zaƙin lasifika ko kyamara ko birge mutane, mu daina ƙara ma gishiri manda ake cewa, mu daina wuce gona da iri, kada mu kira ma al'ummarmu musibar da bata zo ba. Mutum ya rinƙa kiran ma kansa musibar da bai faru da shi ba yakan sa Allah ya jarabce shi da shi. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu, tsananin da al'umma ke ciki a ƙasarmu ta Najeriya, duk wanda yake da alaƙa da ƙasashen waje zai iya sanin cewa ba a Najeriya kaɗai ake fama da wannan tsananin ba. Ƙasashe da yawa na duniya, tun daga corona da aka yi fama da shi ko kafin corona, ƙasashe da yawa na duniya suna fama da ƙunci irin na wanda 'yan Najeriya ke ciki. Ƙunci na tashin kaya, tsada, da na taɓarɓarewan kasuwanci, na kayayyaki sun ninninka kuɗinsu ba tare da albashi ya ƙaru ba ko hanyar samu ya ƙaru. Ƙasashe da yawa, duk wanda yake da alaƙa da ƙasashen waje zai san cewa ƙasashe da yawa suna fama da wannan matsala. So ba matsala ce ta Najeriya kaɗai ba, wanda mutanenmu su san haka zai rage raɗaɗi da zafin abin da ake ji. Abu na uku, ya kai ma wasu suna kira da cewa wai a yi zanga-zanga a kan tsananin da al'umma ke ciki. Duk mai bin tarihi ya bi, duk al'umman da ta yi zanga-zanga saboda tsananin rayuwa, wannan zanga-zangan baya magance mata wannan tsananin. Hasali ma yakan jawo mata wasu musibun da da ba ta fama da su. Ƙasar Sudan, halin da suke ciki yanzu, daga zanga-zangan tsananin rayuwa ne suka jefa kansu a halin da suke ciki. Ƙasar Suriya, halin da suke ciki, daga zanga-zangan tsananin rayuwa ne suka kai kansu daga inda suke ciki. So zanga-zanga baya magance matsala, sai dai ya ƙaro matsala, musamman a ƙasa ta Najeriya da take da matsalan ƙabilanci, take da matsalan saɓanin addini, addinai mabambanta, ra'ayoyi mabambanta, siyasa. Zanga-zanga ba wata matsala da za ta iya gyarawa a Najeriya, sai dai ta ƙaro wasu matsalolin da da ba a fama da su. Sannan abu na ƙarshe da zan rufe da shi, wanda yake da alaƙa da shawara da faɗakarwa, shine tsananin rayuwa da ƙunci wani abu ne da yake faruwa a cikin al'umma lokaci bayan lokaci, wanda yana da dalilan da suke kawo shi. Waɗannan dalilan sun bambanta. Akwai dalilan da suke koma ma al'umma, akwai dalilan da suke koma ma jagorori, akwai kuma abin da ke koma ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, janibin jarabawa da ibtila'i. Domin a aƙidar mu ta Musulunci muna da itikadin cewa daga cikin jarabawan da Allah ke ma al'umma akwai jarabawan tsananin rayuwa, kamar yadda Allah ke cewa: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." Allah Subhanahu wa Ta'ala yana rantsuwa, yana magana da muminai cewa sai ya jarabce su da ƙarancin tsaro wanda zai sa su cikin tsoron maƙiya da 'yan ta'adda, kamar halin da al'ummarmu ke ciki. Sannan kuma Allah zai jarabce su da yunwa, wanda Allah bai jarabce mu da wannan ba, muna roƙon Allah kada ya jarabce mu da shi. Sannan kuma wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. To wannan naqsin min al-amwal ɗin shi muke fama da shi, ƙarancin arziki, tsananin rayuwa, tashin kayayyaki. To akwai abin da ke koma ma Allah, akwai abin da ke koma ma al'umma, akwai abin da ke koma ma shugabanni. To mafi yawancin duk masu magana akan wannan matsalan sukan tattara matsalolin su kai ma shugabanni. Tabbas a Najeriya, ni a nawa kallon ma, ba mu da shugabanni a Najeriya. Muna da dai 'yan kasuwa da suke kasuwanci da sunan shugabanci. A matsayina na wanda ya rayu a wajen Najeriya fiye da ko kusa da shekara 15, Kuma na cakuɗa da mutane mabambanta, 'yan ƙasashe mabambanta da waɗanda suka rayu a ƙasashe mabambanta, ban tunanin akwai wata ƙasa a duniya da ake shugabanci mai kama da irin na Najeriya. Duk wanda Allah ya azurta shi da fita wajen Najeriya, ya rayu a wajen Najeriya, kowace ƙasa ce, ko da na sati ɗaya ne ko wata ɗaya, babban abin da zai fara fahimta cewa a Najeriya ba gwamnati, ba shugabanci. Kawai dai Allah ya jarabce mu da wasu mutane da suke kasuwanci da sunan shugabanci. Kasuwancin ma mare tsafta, saboda a kasuwanci akwai mai tsafta. Kasuwancin da aka san halas da haram, kasuwancin da ake ƙaurace ma gishu, kasuwancin da ake ƙaurace ma danna na ƙasa, kasuwanci mai tsafta akwai shi. To kasuwancin, mummunan kasuwancin ita ce ake yi a Najeriya da sunan shugabanci. Duk wani jagora a Najeriya, har da waɗanda ba 'yan siyasa ba a ma'aikatu, za ka ga hannun jari ya sa ya cimma inda yake domin ya samu riba. Ma'aikaci ne, kuɗi ya bayar, cin hanci aka ɗauke shi aikin. Ɗan siyasa ne, gidajensa da filayensa da dukiyarsa ya kashe, ya yi kamfe, ya nemi kujera, ko a mutu ko a yi rai, ko tsiya-tsiya ake cewa, har ya kai ma inda yake. Ba don komai ba sai don ya gina kansa, don ya ci riba ninkin ba ninkin abin da ya kashe. So irin waɗannan mutanen, matsalolin da ya fito a wurinsu, ina tunanin ba mu yi wa kanmu adalci ba sanda muke jiran cewa su za su magance mana matsalolinmu. Tare da cewa matsalolin baya koma musu duka. Ni yanda nake kallo tsananin rayuwa da al'ummarmu ke ciki, abin da ke koma ma gwamnati a ciki bai wuce 30 cikin 100 ba. Abin da ke koma ma Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ma bai wuce 30 cikin 100 ba. 40 cikin 100 ɗin yana koma ma al'ummarmu ne. 30 cikin 100 shine shugabanninmu kasuwanci suke da sunan shugabanci. Su kwashe kuɗin al'umma, matsalan al'umma ba damuwansu ba ne, ba sa kula da matsalolin al'umma. So abin da ke hannunsu bai wuce 30 cikin 100 ba, wanda da a ce duk za su gyara matsalolin da ke hannunsu, to akwai 70 cikin 100, wanda matsala dan an magance 30 cikin ɗarinta ba a magance ta ba, tana nan. Da a ce gwamnatin za su yi duk abin da ake buƙata a wurinsu, bai wuce su 30 cikin 100 ba a nawa fahimtar. Misali, yanzu da a ce gwamnatin Najeriya za ta ba duk wani ɗan Najeriya a wannan shekaran daga aljihun gwamnati naira miliyan 10. Yanzu a tunaninka wannan miliyan 10 an raba ma duk ɗan Najeriya ɗan shekara 18 zuwa sama miliyan 10 duk ɗan Najeriya, an magance matsalar Najeriya a halin da ake ciki? Ma'ana mafi yawanci daga miliyan 10 ya zo hannun ɗan Najeriya, a tunaninka me a gabansa? Shin a gabansa abincin da zai ci ne? A gabansa kyautata sana'arsa ce? Kai ma ka san abin da ke gabansa shine abin da zai burge mutane. Mai mata ɗaya za a iya ƙara ta biyu, wanda a wannan auren kawai zai kashe rabin kuɗin a ciki wajen fati ma da abin da bai da fa'ida, bai da amfani. Da wanda zai canza mota, da wanda zai ɗinka riguna, da wanda zai abubuwan da ba su da ma'ana. Duk kusan fiye da 50 cikin 100 ko 70 cikin 100 na 'yan Najeriya, wannan miliyan 10 goman da za a raba musu, ta nan za su kashe. So gwamnati suna da matsaloli da yawa wanda ba na kallon cewa abin da ke hannunsu ya wuce 30 cikin 100. Abin da ke wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma yake koma ma Allah, a nawa fahimtar shi ma bai wuce 30 cikin 100 ba, shine yawaita zunubi da kauce ma koyarwan addini da riƙo da Allah, laifi iri-iri, kowa da irin nasa. Allah ya yafe mana, ya azurta mu gyarawa. To da za mu gyara tsakaninmu da Allah wajen karanta zunubi da riƙo da addinin Allah, so ta wannan ɓangaren za mu iya magance 30 cikin 100. 40 cikin ɗarin kuma shine wanda yake koma mana. Yanzu al'ummarmu sun zama abin da bai zama dole ba shine damuwansu. Muna ta kuka da abinci, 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 amma yanzu al'ummarmu abinci shine damuwansu na ƙarshe. Ma'ana a duk wanda yanzu 100,000 ta shigo masa, in ba sa'a ba za ka ga abin da zai kashe ma abinci ba zai wuce 30,000 a ciki ba. 70 ɗin za ka ga wani abu ne can daban.
Daga cikin manyan abin da yake jefa al'ummarmu cikin halin da ake ciki wanda yake hannunsu shine ba a mai da abinci da daruriyat na rayuwa wata tsiya ba. An mai da shi matsala ta ƙarke. Ma'ana sai bayan mutum ya ɗinka riguna na isa da suka dame shi, ya gyara gidansa ta yadda zai ja idon kowa, ya canza wayar da za ta ja idon kowa, ya canza motar da za ta ja idon kowa. Sai duk ya gama waɗannan abubuwan a ƙarke tunanin abinci zai zo wurinsa. Idan kuɗin da yake da shi duk sun ƙare a nan, sai ce Allah zai kawo. Akwai wanda yake da mota, yana barin matarsa, zai sa ma motarsa mai ya ƙyale iyalansa da yunwa. Haka ƙanana masu waya, zai sa data a wayansa, ya sa credit ya ƙyale iyalansa da yunwa. So ma'ana mun mai da abinci shine matsala ta ƙarke a rayuwarmu, wannan yana daga ciki. Sa'an nan muna cikin tsananin rayuwa, da gaske muna ciki. Amma me za mu iya yi mu rage ma wannan rayuwar tsanani? Duk abin da bai zama dole ba mu haƙura da shi. Babban lalura na rayuwa shine abinci. Yanzu ƙaramin misali, wanda yake da gida nasa, wanda gida ne na isa, a kuɗin Najeriya zai iya kai miliyan 10 ko miliyan 15. Me zai hana wannan gidan nashi ya sai da shi, ya sai gidan miliyan 7? Wannan rabin kuɗin ya sai abincin shekara, ya sai buhuhuwan shinkafa da za su ishe shi shekara yana ci da masara da kayan abinci. Sauran kuɗin ya ƙara jari a cikin sana'ar da yake. Haka nan wanda yake da ƙatuwar mota, yana hawa mota ta miliyan 10, me zai hana ya siyar da ita ya dawo ta miliyan 3 ko 5? Wannan miliyan 5 ɗin ya sai kayan abinci ya ajiye a gidansa. Haka nan wanda zai aurar da 'ya'ya, an saba in za a aurar da 'ya'ya ana kashe ma misali kowace yarinya miliyan 2, miliyan 3, me zai hana ya haƙura ya miliyan 1 wanda ba zai iya auren 'ya'yan shi haƙura ba? Ka saba kana riƙe wayan 100,000, me zai hana ka haƙura ka riƙe na 30,000 tun da yanzu ana cikin tsananin rayuwa? Ka saba da cewa duk wata kana kashe data, kana siyan data na 10,000, me zai hana ba za ka haƙura ka dawo 3,000 ba saboda ana cikin tsananin rayuwa? Ya zama duk waɗannan abubuwan da muke yi wanda mun mai da matsalar abinci shine matsala ta ƙarshe a rayuwarmu, duk ba ma duba su, ba ma kallon su. Kawai muna rayuwarmu yadda muke so, ƙyale-ƙyale da birge mutane muna ma wasu rayuwa shine damuwarmu. Amma kuma duka ya zama muna jiran gwamnatin nan, 'yan kasuwa da suka sa hannun jari, suka kashe kuɗi, suka nemi kujeru domin su gina kansu su ci riba, mu ce su za su gyara mana matsalolinmu. Gaskiya ba mu yi kanmu adalci ba. So waɗannan su ne gaɓoɓin da nake kallon zan iya faɗa akan waɗannan matsaloli. Muna fatan Allah ya gyara mana abubuwan da ke hannunsa game da tsananin rayuwarmu, Allah ya kawar da shi. Wanda ke hannunmu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wanda yake hannun shugabanninmu su ma zukatansu da ayyukansu duka yana hannunsa, Allah ya gyara su, ya ba su ikon gyarawa, ya kyautata halin al'ummarmu, ya tsamar da al'ummarmu daga halin da ake ciki na tsananin rayuwa da rashin tsaro da ga sunan kala-kala. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala nabiyil karim.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci kenan, kuma malami daga Jami'atul Azhar ƙasar Egypt kenan, Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, a yayin da ya fito ya yi tsokaci akan halin da ake ciki na matsin rayuwa da tsadar rayuwa a Najeriya. To fatan mu a nan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan hali da ake ciki na tsadar rayuwa a Najeriya gaba ɗaya da ma ƙasashen musulmi gaba ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.